إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. شيخ الإسلام ابن تيمية ya gabatar da magana akan aƙida ta alhulul wal ittihad. A cikin babi na farko, littafin Iqtida'us Siratul Mustaqim, a inda muka dakata a wancan mako, Shekul Islam Ibn Taymiyya ya kawo magana akan wata aƙida, aƙidar da ake kiranta aqidatul hulul wal ittihad. Ya kawo bayani akan wannan aƙida a dunkule. Idan kana son ka samu inda ya warware matsala ta al-hulul wal ittihad, sai ka koma littafinsa Dar'u Ta'arudil Aqli wan Naqli, a mujallar na 5, shafi na 170, yake cewa aƙida ta alhulul wal ittihad aƙida ce da ta samu asali tun kafin zuwan Annabi Muhammad. Aƙida ce da mabiya addinin Kiristaniti suka yarda da ita. Kuma kar mu manta maganar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce lallai nan gaba za a samu cikin al'ummarsa waɗanda suke kwaikwayon ɗabi'un ahlul kitab. Shekul Islam Ibn Taymiyya a cikin Dar'u Ta'arudil Aqli wan Naqli, mujallar na 5, shafi na 170, ya ce al-hulul nau'an. Abinda ake ce ma al-hulul wal ittihad shine aqidar cewa Allah Maɗaukaki yana shiga jikin halittarsa, har ma kuma ya zama ɗaya da halittarsa ɗin. Wannan aƙida kashi biyu ce: hululun muƙayyad, akwai masu aƙidar cewa Allah yakan shiga jikin halitta, amma ba kowace halitta ba, kamar aƙida ta Kiristaniti, aƙidar Nasara, suna imani da cewa Allah ya shiga jikin Annabi Isa alaihi salam. Don haka wannan hululun muƙayyadun ne, ba kowace halitta ne Allah Maɗaukaki yake shiga jikinta ba. Wa hululun mutlaq, sannan kuma akwai Masu aƙida cewa Allah yana shiga jikin kowace halitta, ba wasu aka keɓance kamar misali Annabi Isa alaihi salam ba. Ya ce falhululul muqayyad huwa qaulun nasara wa nahwuhum min gulatin rafida wa gulatil ubadi wa ghairihim, da kiristoci da wani sashi na masu aƙida Shi'a, har ma daga cikin wasu jama'ar musulmai ana cewa innahu halla fil masih. Kiristoci su ce Allah ya shiga jikin Almasih, aw ittakhadha bihi, ko kuwa aw ittahadda bihi, ko kuwa Allah ya zama ɗaya da Annabi Isa alaihi salam, wa halla bi Ali, ko wani sashi na aqidar Shi'a da suke cewa Allah ya shiga jikin Sayyiduna Ali, aw ittahada bihi, wa innahu yattahidu bil arifin, da kuma masu aqidar sufanci suna cewa Allah Maɗaukaki yana shiga jikin masana malamai da suka yi zurfi wajen ilimi, al'arifuna billah. Ba kowane mutum ne Allah yake shiga jikinsa ba, sai wanda ya samu ilimi mai ƙarfi, ilimi na tauhidi. Hatta yasira al-muwahhidu wa huwa al-muwahhadu, sai an wayi gari kai da kake kaɗaita Allah ka zama kai ɗin ne wanda ake kaɗaita ka, domin kai kanka kai ne Allah. Wannan shi ake ce ma alhululul muqayyad. Kiristoci sun ƙayyade Annabi Isa alaihi salam, sun ce shi kaɗai ne Allah yake shiga jikinsa, don haka yasa suka mai da shi abin bauta. Yana da kowane hakki wanda ake ba ma Allah Maɗaukaki. Me yasa? Saboda Allah yana jikinsa. Ba su yadda yana shiga jikin wata halitta ba in banda Annabi Isa. Wani sashi na aƙida ta Shi'a Asaba'iyya suke cewa Allah ya shiga jikin Sayyiduna Ali. Ba kowaye Allah ke shiga jikinsa ba cikin sahabban Annabi Muhammad in banda Sayyiduna Ali. Hakanan sufaye su ma suke ƙayyade waɗanda Allah ke shiga jikinsu da cewa sai waɗanda iliminsu, saninsu game da tauhidi ya yi ƙarfi. To waɗannan su ne Allah yake shiga jikinsu. Suna kuma da wasu hujjoji da suke kafawa, musamman malaman sufanci. Da farko akwai aya ta Alƙur'ani inda Allah yake cewa wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Suka ce ai Allah ne ya faɗi wannan maganar. Allah ne ya ce wa abudu rabbaka, ka bauta ma Ubangijinka, hatta ya'tiyaka al-yaqin, sai al-yaqin ya zo maka. Menene al-yaqin? Ka ce abin da ake nufi shine ka dinga bauta, ka dinga bauta. Idan ka kai martaba ta masanin Allah, lokaci ne yaƙini zai taho maka, kai da Allah kun zama abu guda. Kana jin maganar kamar tatsuniya, kuma wallahi maganar gaskiya ce. Ba wai da ba, har yanzu malaman sufaye suna da wannan aƙida. Suna ma ƙara kafawa har da wasu baitoci da suke rerawa. Daga cikin hujjojinsu suna cewa ma wahadal wahidu min wahidin iz kullu man wahadahu jahidun tauhidu man yukhbiru an na'atihi ariyatun abtaluha alwahidu tauhiduhu iyahu tauhidun wa na'atu man yan'atuhu lahidun. Duk mutumin da zai ce wai ga wani tauhidi na Allah, barna kawai yake. Babu wanda ke sanin Allah sai wanda Allah ya shiga jikinsa. Idan Allah ya shiga jikinka a wannan lokaci ne in ka ce ga yanda Allah yake, to an gama. Haka ɗin ne. Idan mutum ya bauta ma Allah har ya kai daraja ta masanin Allah, Lokacin ake cewa mutum ya isa matsayi na waliyin Allah Maɗaukaki. To idan mutum ya kai wannan matsayi, wa abudu rabbaka hatta ya atiyaka al-yaqin, idza wasala al-arifu billah, a wannan lokaci yu'ti wa yamna'u, ana iya cewa malam ka bani kuma zai bayar, domin Allah yana jikinsa. Wa yuhyi wa yumitu, yana iya rayawa ya kashe, domin Allah yana jikinsa. Yukhafu, ana tsoronsa yadda ake jin tsoron Allah. In ya tashi magana bai cewa an samo hadisi daga Sahihul Bukhari ko Sahihu Muslim littafi, ko an samo wani hadisi daga sahabin manzon Allah. In ya tashi magana, tunda ya kai wannan daraja ta al-yaqin, sai ya ce haddasa ne qalbi an rabbi, zuciyata ta bani labari game da ubangijina. Magana ta ƙare. Ba a cewa annabi ya ba da labari, la, sai dai a ce zuciyata ta bani labari game da ubangijina. Ka duba Sharhu Kalimatu Sufiya, shafi na 153, littafin Mahmud Gurab ya kawo labarin Abu Yazid al-Bustami, yana daga cikin daɗaɗɗun malaman sufaye. Ka nemi wannan littafin Sharhu Kalimati Sufiya. Duk wanda ya karanta aƙidan sufanci ya san abin da muke faɗa gaskiya ne, babu ƙage. Malamin nan ya ce akhastum ilmakum mayyitan an mayyitin, ku masu aƙidar sunna kun ɗauki iliminku ne daga wani matacce, shi ma ya ɗauko daga wani matacce. Yanzu in ka tashi kana magana al-Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi an wane, an wane, an wane, in aka jera sunayen waɗanda aka ƙirga ɗin nan gaba ɗaya akwai mai rai? Ai duk sun mutu ko? Yace to ko ilimin ku Ahlus sunna matattu ke ba da labari, matacce ya bayar daga matacce, aikin banza. Wa akhadna ilmana anil hayy allazi la yamut, mu muna ɗaukan ilimin mu ne daga wajen Allah wanda baya mutuwa. Kai tsaye Allah ke ba mu labari, ba wani ba wanda ya riga ya mutu. Innana nahnu na'khudhu ilmana min al-a'imma wa qad matu. Aqida ta sunna ana ɗaukan hadisi ne daga wasu malamai amintattu waɗanda sun riga sun mutu. Wa hum akhadhu an tabi'in, waɗancan fa sun ɗauko iliminsu daga tabi'ai. Wa qad matu, tabi'an sun mutu ai. Wa tabi'una qad akhadhu an sahaba, tabi'ai fa daga ina suka ɗau iliminsu? Daga sahabban Annabi Muhammad. Wa qad matu, sahabban ai duk sun mutu. Was sahabatu akhadhu an rasulillah, sahabban manzon Allah su ne suka ɗauki maganar daga bakin Annabi Muhammad. Wa qad mata bi nassil Qur'an, shi kansa Annabi Muhammad ya bar duniya. Ayar Alqur'ani ta faɗa, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kaga kai da kake ɗaukan hadisin daga wane, wanan ya mutu, wancan da ya bashi ilimin shi ma ya mutu, har dai a kai kan tabi'ai da sahabbai, shi kansa Annabi Muhammad ɗin ba shi da rai. Malaman sufaye fa, wa hum akhazuhu ra'asan kama yuha anillahi tabaraka wa ta'ala, su kai tsaye suke ɗaukan ilimin su daga wajen Allah Maɗaukaki. Me yasa? Saboda sun bauta ma Allah, sun kai daraja ta al-yaqin, don haka zuciyarsu kai tsaye take ba su labarin Allah Maɗaukaki. Ga aya nan suna kafa hujja da ita, Allah ya ce wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Akwai wata hujjar ma a Suratul Hadid. Allah ya ce huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Allah fa ya faɗa yana tare da ku duk inda kuke. To ko dan mun ce Allah yana jikinmu sai a ce mun yi laifi?
Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah yana tare da ku duk inda kuka kasance. Sun samu madafa. Har ma kuma da wani hadisi na Abu Huraira, yana Sahihul Bukhari, hadisi na 6502. Babu wanda bai san hadisin nan ba matuƙar ya daɗe a musulunci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, inna Allah qala man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda ya cuci waliyina, to ina masa izini ya fito mu yaki. Hadisul qudusi, hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad. Wanda ya cutar da waliyina, to ya fito mu yaki. In ka cuci waliyin Allah, kamar kana ƙoƙarin faɗa ne da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah da kansa ya ce, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaraftuhu alaihi. Babu wani abu wanda bawana zai riƙe don ya kusance ni fiye da kula da farilla. In kana so ka kusanci Allah Maɗaukaki, babu shakka akan nisanci Allah. Ya ake a nisanci Allah? Idan ana saba ma Allah, ana nisantarsa. Idan ana biyayya ga Allah, ana kusantarsa. Wannan aƙida ce ta Ahlus sunna. Al-imanu yazidu wa yanqusu, yazidu bi ziyadati al-amal wa yanqusu bi nuqsanihi. Duk sa'ilin da kake ƙara aiki, imaninka yana ƙaruwa. A lokacin da ka rage, imaninka yana raguwa. Allah da kansa ya ce, to in kana so ka kusance shi, babu wani abin da za ka yi ka je kusa da Allah nan da nan kaman kula da farilla. Kuskure da mutane suke yi, lokacin da mutum ya shiga wata damuwa, a lokacin yake garzayawa ya hanzarta da gudu ya miƙa bukatunsa ga Allah, ya shirya wasu abu na nafilfilu na kusantar Allah Maɗaukaki. Alhali abin da Allah ya fi so ka yi shine kulawa da farilla. In kana kulawa da farilla, kana zuwa kusa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda bai kula da farilla ba, don yayi nafila, aikin banza yake. Shi yasa aka fara gabatar da magana akan farilla, sannan Allah ya ce, wa ma yazalu abdi ya taqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Idan bawana yana yawaita kulawa da nafilfilu, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Duk sa'ilin da kake yawaita nafila, to kana kusantar Allah, har dai a waye gari Allah yana son ka. Sai Allah ya ce, fa'iza ahbabtuhu, idan aka waye gari ina son bawa, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, sai in zama ni ne jin bawa, da ni bawa yake ji. Wa basarahu, ni ne ganin bawa, alladhi yubsiru bihi, da ni bawa yake gani. Wa yadahu allati yabtishu biha, ni ne hannun bawa, hannun nan da bawa yake ɗaukan abu da shi. Wa rijluhu allati yamshi biha, sai in zama kafan bawa, kafan nan da bawa ke tafiya da ita. Fa bi yasma'u, da ni bawa yake ji, wa bi yubsiru, da ni yake gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisin al-qudusi ya nuna abin da Allah ke faɗa, har in mutum ya kula da farilla, ya tsai da nafilfilu, to yana kusantar Allah har dai a waye gari Allah yana son shi. Allah ya ce, idan kuwa ina son bawa, to sai in zama jinsa, in zama ganinsa, in zama hannunsa, in zama kafansa. Malaman sufaye suka ce magana ta ƙare. Da zaran mun gaya muku Allah yana jikinmu, dole ku yarda. Ga hadisi a Sahihul Bukhari. Don haka in ka dubi wani littafi da ake kiransa Manazilul Mahabba, matakai na soyayya, sunan littafin kenan, shafi na 81, ko kuma Jawahirul Fusus fi halli kalimatil Fususil Hikam, mujallad na 2, shafi na 334, sun kawo labarin Junaidu, Allah ya ji kansa.
Suka ce walamma su ilal Junaidu, lokacin da aka yi wa wani fitaccen malami ne cikin malaman farko, ana ce masa Junaidu, lokacin da aka yi masa tambaya anil ma'arifati billahi ta'ala, game da sanin Allah Maɗaukaki, gafarta malam, yi mana fatawa akan mas'ala ta sanin Allah. Ajaba, sai ya ba da amsa ya ce launul ma'i launu ina'ihi. Kana so ka san launin ruwa, ka dubi maɗaukinsa. Wa ke son ya san Allah? Sai ya ba da amsa ya ce launul ma'i launu ina'ihi. Wannan magana malaman sufaye sun ɗauke ta, musamman mawallafin littafin Fususul Hikam, Ibnu Arabi, yana cikin madogaransu akan cewa aƙidar Junaidu ita ce aƙida ta alhulul wal ittihad, duk da shike hatta masu aƙida ta ɗariƙa ɗin ba su sallame ma wannan fahimtar ba. Wanda ke sharhin littafin ana ce masa Annabulusi, ya ce abin da Aljunaidu yake nufi da in kana son ka san launin ruwa, ka dubi launin maɗaukin ruwan, domin idan aka zuba ruwa a jan kwano sai ruwan ya zama jako, in an sa ruwa a bakar kwano, bakin kwano, launin ruwan sai ya koma baki. An masa tambaya akan ma'arifatu billah, ya ba da amsa da cewa launul ma'i launu ina'ihi. Sai malamin ya ce ya'ani annal ma'arifata billah hiya an ta'arifa annahu ta'ala mutlaq la surata lahu fil hissi wala fil aqli wal khiyali aslan. Allah ba shi da wata siffa, ba shi da wata sura asali. Wato amsar da Junaidu ya ba su kenan. Walakin al'arifa bihi huwa alladhi yakshifu amma fi hissihi wa aqlihi wa khiyalihi. Wanda duk ya ce ma ga siffar Allah, to bai faɗa maka gaskiya ba a nasu fahimta, aqida irin tasu, ba fa aqida ta sunna ba. A aqida ta sunna, Allah Maɗaukaki yana da siffofi kuma yana da sunaye a karantarwar Annabi Muhammad. Su suka ce ba haka ba ne. Yanda ka san ba a sanin launin ruwa sai dai launin maɗaukin ruwan, to haka nan ba a sanin siffa ta Allah Maɗaukaki. Hankali baya iya suranta siffar Allah. Ya za a yi kasan siffa ta Allah? Wannan amsa, launin ma'i launu ina'ihi. Yi ƙoƙari ka kai matsayin sanin Allah. Idan ka kai matsayin wanda ya san Allah, huwa alladhi yakshifu amma fi hissihi wa aqlihi wa khiyalihi. Abinda malami ya gaya maka, to shikenan, haka nan Allah yake. Fayara al-haqqa ta'ala al-mutlaq zahiran lahu. A wannan lokaci malamin yake ganin Allah gani na haƙiƙa, al-mutlaq zahiran lahu. Allah zai bayyana gare shi bi hasabi isti'dadihi, gwargwadon shirin malamin, fil hissi wal aqli wal khiyali fi jami'i tilka suwar wal ahwal, fatatanawwa alaihi al ma'rifa wa yakhtalifu alaihi tajalli al haqq subhanahu wa ala al abadi fi dunya wal akhirah. Kenan abin da suke faɗa, Allah yana bayyana ga masanansa, suna ganin shi a nan duniya kuma suna ganin sa a lahira. Don haka Allah yana shiga jikin bawa. Ga kuma hadisin da yake Sahihu Muslim, hadisin Abu Huraira, hadisi na 2569. Manzon Allah ya ce inna Allah azza wa jalla ya ƙulu yawmal qiyama. A ranar alƙiyama Allah zai ce yabna Adam, ya kai ɗan Adam, a filin hisabi, maridtu falam ta'udni, na yi rashin lafiya ka ƙi zuwa gaida ni. Allah zai gaya ma bawa, kuma hadisin ya inganta daga bakin Annabi Muhammad. Allah zai maka tambaya idan akwai wani mara lafiya da ka ƙi zuwa gaida shi, to Allah zai tambaye ka ya ce maka na yi rashin lafiya ba ka zo gaida ni ba. Ƙala, sai bawa ya ce ya Rabbi, kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin? Ta ya za a yi in zo in gaida kai alhali kai ne ubangijin talikai? Ya za a yi a ce ka samu rashin lafiya bare har in zo gaida kai? Allah zai gaya ma bawa, shi kuma bawan ya yi tambayan nan ga Allah Maɗaukaki. Ƙala, sai Allah ya bashi amsa ya ce amma alimta, ashe baka sani ba, Inna abdi fulanan mariba falam ta'udhu. Bawa na wane yayi rashin lafiya, baka je gaida shi ba, baka da labari, ka sani ko a'a? Lalle na sani ya Ubangiji, wane ya taɓa rashin lafiya, ban je na gaida shi ba. Shine sai Allah ya ce, amma alimta annaka law uttahu lawajadtani indahu? Ashe baka san cewa da ka je gaida wannan bawan da ko ka taras da ni a wajensa ba? Sai Allah ya ce, ya bani Adam, ya kai dan Adam, istat'amtuka falam tut'imni, na taɓa neman ka bani abinci ka ki ciyar da ni. Qala, sai bawan ya ce, ya rabbi, wa kaifa ut'imuka wa anta rabbul alamin? Ya za a yi in baka abinci alhali kana ubangijin talikai, kai da baka bukatan ci bare sha? Qala, sai ya ce, amma alimta annahu istat'amaka abdi fulanun falam tut'imhu? Ka manta, baka sani ba, bawa na wane ya taba cewa ka bani abinci ka ki bashi, har gida ya same ka bani da cefane, kana ko da kuɗin ka ki bashi, ka tuna? An yi haka ya Ubangiji. Sai Allah ya ce, amma alimta annaka law at'amtahu lawajadta zalika indi? Ashe baka san cewa da ka ciyar da shi a wannan lokacin da ko ka samu haka din a wajena ba? Sai Allah ya masa tambaya ce, ya ibn Adam, istasqaituka falam tasqini, na nemi ka bani ruwa ma baka bani ba, ka bani ruwa in sha saboda kishi kaki. Qala, sai ya ce, ya rabbi, kaifa usqika wa anta rabbul alamin? Ta ya za a yi in shayar da kai alhali kana ubangijin talikai? Qala, sai ya ce, istasqaka abdi fulanun falam tasqihi, bawa na wani ya nemi ka bashi ruwa ka ki bashi, ka tuna? Amma alimta law saqaitahu, baka san cewa da ka bashi ruwa a wannan lokacin, wajatta zalika indi, da ka samu ladan haka a wajena ba? Suka ce wannan hadisin ma ya tabbatar da abin da muke faɗa. Allah da kansa yake cewa ɗan Adam, na yi rashin lafiya ka ƙi zuwa gaida ni. Ina muka ce malami Allah ke shiga jikinsa kuma malami har ya samu rashin lafiya? In ka ƙi zuwa gaida malam, ka ƙi zuwa gaida Allah, me za ka ce? Ga kuma nassi. Al'imamun Nawawi da ya kawo hadisin nan sai ya ce wannan aƙida da suke tabbatarwa akan wannan hadisin hujjar ba ta da ƙarfi, domin ka dubi ƙarshen maganar Allah Maɗaukaki ga wannan bawa. Allah ya ce, amma alimta, ashe baka sani ba, innaka law saqaitahu, da ka shayar da shi, lawajatta zalika indi, da ka samu abin a wajena. A wajena, ashe Allahn da mara lafiyan ko Allahn da mai yunwan ko Allahn da mai kishin ba ɗaya ba ne. Da ka je gaida mara lafiya da ka samu lada a wajen wa? A wajen Allah. Inda Allahn da mara lafiyan abu ɗaya ne, da ba haka Allah zai faɗa ba. Da ka je gaida shi da ko ka samu ladan haka indi, a wajena. Da ka ciyar da wancan mutumin, law at'amtahu law wajadta zalika indi, da ka samu ladan a wajena. Shine al-Imam an-Nawawi ya ce Allah ya ce a wajena, ashe da Allah da bawan ba abu ɗaya ba ne. Sannan ka dubi ƙarin bayanin da shi yayi akan wannan hadisin, domin aqida ce da daddiya. Ka duba Sharhu Sahihi Muslim, mujallal na 8, shafi na 320. Haka nan Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, mujallar na 11, shafi na 379, ya ɗauko maganan At-Tufi, wani malami na farko, Allah ya masa rahama, yana cikin malaman farko. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya kawo maganar wannan malamin. Malamin yana cewa ittafaqa ulama mimman yu'taddu bi qawlihi, baki ɗaya malaman sunna fahimtar su ta zo ɗaya, in dai malamin nan an san da shi a tarihin musulunci, in dai malamin nan ya yi fice an san da shi a tarihin musulunci, baki ɗaya fahimtar su ta zo ɗaya, anna hadha majazun wa kinaya an nusratil abdi wa ta'yidihi wa i'anatihi. Abinda ake nufi da cewa idan bawana ya kai darajar da nake son shi, to zan zama jinsa, in zama ganinsa, in zama hannunsa, in zama kafansa.
Malaman sunna baki ɗaya a tsawon tarihin musulunci suka ce kinaya ce, wato Allah Maɗaukaki yana nufi in mutum ya kai darajar da har ya samu soyayya yasta'inu biha, har Allah ya kai darajar wato wannan mutumin ga haddin da yake daidaita shi da cewa yana zama ganinsa da jinsa da hannunsa da ƙafansa. Bi ma'ana da Allah ke cewa bi yasma'u wa bi yubsiru wa bi yabtishu wa bi yamshi, ana nufin cewa bawan nan ba zai taɓa amfani da idonsa ta wajen sabon Allah ba, ba zai taɓa amfani da kunnuwansa ya saba ma Allah ba, ba zai taɓa amfani da hannunsa ya saba ma Allah ba, ba zai taɓa amfani da ƙafafunsa ya saba ma Allah ba, sai ya zama rayuwarsa baki ɗaya rayuwa ce akan tafarkin Allah Maɗaukaki. Abinda hadisin Annabi Muhammad yake nufi kenan. Baki ɗaya malaman sunna haka nan suka faɗa. Ibn Hajar sai ya ce wal ittihadiyya, amma malaman sufaye da suke da aƙida cewa Allah yakan shiga jikin bawa, za'amu annahu ala haqiqatihi, su suna riya cewa wannan magana tana nan akan haƙiƙanin ma'anarta, wa annal haqqa ainul abdi. Idan ka tsananta ibada ga Allah, kana kai darajar da Allah yake shiga jikinka, kai kanka ka zama Allah. Suka ce ga wata hujja ai, wahtajju bi maji'i Jibril fi surati Dihya. Ai a zamanin Annabi Muhammad, mala'ika Jibrilu yakan rikida ya zo ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a suran wani sahabinsa da ake kiransa Dihiyatul Kalbi. Mala'ika Jibrilu yana rikida ya koma sura ta sahabin Annabi Muhammad da ake kiransa Dihiyatul Kalbi. Ƙalu, suka ce, fahuwa rauhaniyun, shi halitta ta mala'ika Jibrilu halitta ce da ba ta da jiki, halitta ce da ake ce ma rauhani, mai ma'ana halitta ce kawai ta ruhu, babu jiki. Amma gashi har ya iya rikida ya koma halitta mai jiki. Khala'a suratahu, ya cire surarsa ta asali, wa zahara bi mazharil bashar, ya bayyana ga Annabi Muhammad a sura ta ɗan adam. Suka ce to idan ko mala'ika Jibrilu wanda yake da halitta asali rauhani ya canza halittarsa ya koma halitta ta ɗan adam, fallahu aqdaru ala an yadhhara fi suratil wujudil kulli aw ba'dihi. Don haka Allah ya fi shi iko, ya fi shi damar ya rikida ya koma jikin wata halitta tashi. Tunda har mala'ika zai iya rikida, to Allah Maɗaukaki kuwa yana da damar ya haka nan shi ma. Ibn Hajar yake ɗauko maganarsu a cikin Fathul Bari, mujallar na 11, shafin 379. Wal ma'ana, abin da suke nufi shine wannan hadisin yana nuna cewa mutum yana iya kai darajar da Allah ke shiga jikinsa. Bayan Ibn Hajar ya gama magana sai ya ce ta'ala Allahu amma yaqulu zalimuna uluwan kabira. Allah ya ɗaukaka, Allah ya fi ƙarfin abin da azzalumai suke siffanta shi da shi, abin da suke danganta shi gare shi, ɗaukaka mai girma. Allah ya fi ƙarfin haka. Wa qala al-Khattabi, al-Imam al-Khattabi mai sharhin Sunan Abi Dawud ya ce hadhihi amsalun, waɗannan hadisai da Allah Maɗaukaki yake ba da magana tattare da darajar bawa a lokacin da ya kai matsayi na samun son Allah Maɗaukaki. Waɗannan hadisai suna kawo misali ne, ba wai suna tabbatar maka cewa Allah yakan koma halittar bawa ba. Wal ma'ana tawfiqillahi li abdihi fil a'mali allati yubashiruha bi hadhihi al a'dha. Da aka ce Allah kan zama ganin bawa, ya zama jin bawa, ya zama hannun bawa, ya zama kafar bawa. Al-Imam al-Khattabi ya ce ana nufin Allah zai ma bawa muwafaka, Allah zai daidaita bawa har dai a wayi gari bawan nashi baya amfani da waɗannan sassan na jikinsa ta wajen saɓon Allah, sai dai ta wajen ɗa'a ga Allah Maɗaukaki.
Hakika hakan bai samuwa sai da muwafaqar Allah Maɗaukaki. Wa taysirul mahabbati lahu fiha, Allah sai ya sauwaƙe masa ayyukan da in mutum yayi zai samu son Allah nan take. Bi an yahfaza jawarihahu alaihi, Allah ya tsare masa gaɓuɓɓansa, wa ya'simahu an mawaqi'ati ma yakrahu Allah min al-isga'i ila al-lahwi bi sam'ihi. Allah zai yi kariya ga bawansa idan ya kai daraja ta waliyinsa. Allah zai kare bawansa, ba zai karkata kunnuwansa ya ji kiɗe-kiɗe ba, ba zai ɗaga idanunsa ya yi amfani da shi ya kalli haram ba. Wa minan nazar ila ma nahallahu anhu bi basarihi wa min al-batashi, haka nan kama abin da fi ma huwa haramun alaihi, mutum ya yi amfani da hannunsa ya kama abin da Allah Maɗaukaki ya haramta. In mutum ya kai daraja ta waliyi, to za ka taras gaba ɗaya sassan jikinsa baya amfani da su ta wajen saɓon Allah sai ta wajen ɗa'a ga Allah Maɗaukaki. Ibn Hajar bayan ya kawo waɗannan maganganu masu yawa sai ya ce wa alal aujuhi kulliha, duk ta inda ka ɗauki fassarar waɗannan hadisai na Annabi Muhammad, fala mutamassika fihi lil ittihadiyya, babu inda mai aqidar al-hulul wal ittihad zai samu hujja da waɗannan hadisai da har zai dogara ya ce Allah yana shiga jikin bawa. Walal qa'ilina bil wahdatil mutlaqa, haka nan waɗanda suke cewa Allah Maɗaukaki yana shiga jikin dukkan halitta ba ma keɓaɓɓun halittansa ba. Me yasa? Ibn Hajar ya ce saboda Annabi da kansa a ƙarshen hadisin alhadisul qudusi ya yi bayanin cewa Allah bai taɓa zama bawa. Ta inda zaka gane shine inda Allah Maɗaukaki yake faɗa a ƙarshen hadisin, ya ce idan bawa na ya kai darajan da nake son shi, sai Allah ya ce wala in sa'alani, wallahi in ya roƙe ni, la'u'tiyannahu, zan bashi. Wala in ista'azani, kuma in ya nemi tsaro na, la'u'izannahu, zan bashi tsaro. Ashe kaga bai zama Allah ba ko? Da ya zama Allah zai roƙi Allah? In ya zama shi ɗin shi ne Allah, yaushe ko zai roƙi Allah? Shi yasa a ƙarshen hadisin Allah da kansa yake cewa in bawana ya kai daraja ta walittaka, da zaran ya roƙe ni zan biya mar buƙata, da zaran ya nemi tsaro na zan bashi tsaro. Don haka wannan magana tana nuna cewa bawan bai zama shine Allah ba. Ibn Hajar yake cewa masu wannan aƙida ba su samun ayar Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah wanda za su dogara da shi, face an musu martani wanda ke warware abin da suka dogara da shi. Fa innahu kasarihi fi raddi alaihim. Kuma wallahi wannan aƙida kamar yadda muka faɗa tana nan har yanzu ga malaman sufayi. Suna da aƙida cewa idan malami ya kai daraja ta sanin Allah Maɗaukaki, to duk abin da Allah yake yi shi ma malamin yana yi. Kana iya cewa malam ka bani arziki, malam ka bani haihuwa, malam ka kare ni daga sharrin wani, malam ka raya min ɗana, malam ka tada mataccen nan. A ji tsoron malam. Ka duba Tuhfatul Murid. Ina ganin ga wanda ke ƙoƙarin karanta littafan tauhidi, Tuhfatul Murid littafi ne sananne a ƙasar nan. In ma baka san shi ba to riƙe sunan, ka yi ƙoƙari ka je ka nema. Ina tunanin insha Allahu a nan garin ma za ka same shi. Tuhfatul Murid, shafi na 169, littafin tauhidi ne wanda ake amfani da shi a arewacin ƙasar nan har yanzu. In ka duba wannan littafin shafi na 169, za ka ga abin da malamin yake faɗa. Yana cewa wa taratan ya kharujul waliyu min qabrihi, sau da yawa idan ka ce shehu ka agaza min, ko malam wane ka tallafa min, ko ka biya min buƙata, to wani lokaci shi malamin da kansa zai fito daga kabarin nasa, wa ya ha bi nafsihi, ya biya ma bukatan da kansa, sannan ya koma kabarinsa ya kwanta. Ka duba Tuhfatul Murid, ka ƙara bincike a fatawar Lajnatid Da'ima, mujallad a hadisi kai fatawa ta amsar da suka bayar tattare da waɗannan hadisai, fatawa ta 4715. Don haka aƙida Ta al-hululul muqayyad, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce ita ce asali aqidan Nasara. Aqidan Nasara ita ce sun yadda Allah yana jikin Annabi Isa, don haka yasa kake ganin Kirista yake roƙon Annabi Isa ya biya mar buƙata. Yadda Annabi ya faɗa cewa duk inda al'ummar da ta gabata ta kai ga halaka, al'ummarsa sai ta kai wannan haddi. Shine Shekul Islam ya ɗauko magana matsala ta alhulul wal ittihad, ya ce to yadda aka samu wannan aƙida tattare da Kiristoci, gashi fa an same ta tattare da mutanen da suke da'awan suna bin Annabi Muhammad. An samu tattare da wasu sashi na mabiya aƙidan Shi'a, gashi kuma an samu ta wani sashi na masu aƙida ta sufanci. Su ma aƙida na sufancin kashi biyu ne. Akwai masu yadda da cewa Allah yana shiga jikin wasu ne, kamar bayanin da muka gabatar ɗin nan, sai wanda ya kai ga sanin Allah, sai wanda ibadarsa ta kai makura, to wannan ne Allah ke shiga jikinsa. Fahimta ta biyu game da aƙida ta alhulul wal ittihad, Sheikhul Islam ya ce akwai alhululul mutlaq daga cikin malaman sufaye waɗanda suke da imanin cewa Allah yana shiga halitta kowace, ba ma malamai kaɗai ba. Allazina yaquluna, waɗanda suke cewa innahu halun fi kulli shay'in, kowane abu ka duba akwai Allah a jikinsa. A muttahidun bi kulli shay'in aw wujudu wahidun, al wujudu wahidun, duniyar gaba ɗaya guda ɗaya ce, duk abin da ka duba shine Allah. Wa yaquluna, suke cewa don haka Kiristoci sun yi kuskure da suke ware Annabi Isa shi kadai, ko waɗancan masu aƙida ta Shi'a da suke cewa Annabi Sayyiduna Ali ne kadai Allah ya shiga jikinsa, ko kuwa wasu malaman sufaye da suke cewa malamai ne kadai Allah ke shiga jikinsu. Wannan duk kuskure ne. Innahum kafaru, sun ma kafirce, li'annahum khassasu, sun keɓe waɗanda Allah ke shiga jikinsu, kama ya ƙulu zalika ashabu sahibil fusus al-hikam. Ibnu Arabi aqidar sa kenan, ka duba Fususul Hikam, mujallar na farko, shafi na 78. Kuma wallahi ba shi kadai ba, malaman sufaye da yawa waɗanda suke da aqidar aljahamiyya, misali Ibn al-Farid, Ibn Saba'in at-Tilmisani, ka duba Dar'u Ta'arub al-Aqli wan Naqli, mujallar na 6, shafi na 156. Su ma suna ta ƙoƙarin su sama wa aqidar su hujja cewa duk abin da ka duba shine Allah. Suka ce ai a Suratul An'ami Allah ya ce wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi, shine Allah a sammai kuma shine Allah a ƙasa. Da haka duk abin da ka duba Allah ne. Ta'ala Allahu an qawlihim uluwan kabira. Akwai wani malami da ake kiransa Ibnu Hammawai, ya rasu hijira na da shekara 530, yau shekarunsa 900 daidai da mutuwa. Ya yi rayuwa a Khurasan. Kun ga aƙida ta daɗe a duniya. Ka duba Al-Bidayatu wan Nihaya, mujallar na 12, shafi na 311. Yana da wannan aƙida ta Ibnu Arabi cewa duk abin da ka duba a duniya shine Allah. Ya ce inna Allah fin nari narun, in ka dubi wuta kana tambayan waye Allah, to ai wutan ita ce Allah. Wa fil ma'i ma'un, in ka dubi ruwa to ruwan nan fa shine Allah. Wa fil hulwi hulwun, in ka dubi halawa, sweet, subhanallah, halawa ma in ka duba to shi ma Allah ne. Wa fil murri murrun, abu mai ɗaci ma in ka duba to shi ɗin ma Allah ne. Wa innahu fi kulli shay'in tasawwarahu dhalika shay, duk abin da ka duba kawai wannan abin shine Allah. Ibn Farid yana da kasida da yake cewa inni rasulun kuntu minni mursalan wa dhati bi ayati ala mastadallati fa in du'itu kuntu almujiba wa in akun munada ajabat man da'adi wa labbati wa qad رفعت تاء المخاطب بيننا وفي رفعها عن فرقة الفرق رفعتي. Yace ni ne ɗan saƙon da na aika zuwa ga wani ɗan saƙo, to ni ne mai saƙon kuma ni ne ɗan saƙon kuma ni aka aika ma saƙo. A Shekul Islam ya ce wannan magana irin ta mahaukata, kuma wai malami ke yin ta. Wato abin da yake nufi shi ne Allah shi yake aika saƙo, Kuma saƙon ya isa gare shi shi kansa. Abinda ake nufi, Allah ya aiko saƙo. Da Allah ya aiko saƙo zuwa ga ɗan adam, shi ya karɓi wannan saƙo, ya dinga bautan Allah sai da ya kai darajar da Allah ya shiga jikinsa. Kaga yanzu an waye gari shi ya aiko saƙo ma kanshi kenan ko? Yanzu ya kai darajar Allah wanda maganarsa tana daidai da annabin Allah. Don haka yanzu martaba uku yake da ita: yana da martabar Allah, yana da martabar manzon Allah, yana da martaba ta wanda aka aika ma saƙon Allah. Ce don haka in ka ɗaga murya ko ka ɗaga hannuwa kana cewa Allah ba ni, ya ce to ai ni kake kira. In kuwa ni ne nake cewa Allah ba ni, to ai ni nake roƙon kaina, in na ga dama in bayar ko in hana, in na hana dai na hana kaina. Don haka ta'un na lamiri na mai magana wannan an ɗauke tsakanina da Allah. Misali kana cewa ya anta, ya Allahu, to wannan lamiri na mukhatab an ɗauke, babu wannan. Yanzu in kana neman Allah to shine Shekul Islam yake cewa arsala min nafsihi rasulan bi nafsihi. Yanzu ya kai darajar da yake aika ɗan saƙo, shine Allah mai aika manzo, kuma manzon nan fahuwa mursilu wal mursalu ilaihi war rasulu. Ya zama shine Allah, shine manzo, shine kuma wanda aka aika ma manzon. Yana da zikiri da yake yi wannan malami, kuma malami ne fitacce, sunansa Ibn Farid. Aqida ta sufanci, zikirinsa yana cewa alwujudu wahidun wa huwa Allah, wala ara alwahida wala ara Allah. Alwujudu wahidun, wai duniyar gaba ɗaya guda ɗaya ce, wa huwa Allah, shine Allah, duk abin da ka gani Allah ne. Sai ce wala ara alwahida, ban ga kuma ɗayan da ake ta faɗa ɗin ba, wala ara Allah, ban ma ga Allah ba, domin kowa ka duba Allah ne. Allah shi mana kariya. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafin Dar'u Ta'arudil Aqli wan Naqli, mujallal na 6, shafi na 157, ya ce wa sababu zalika inna qawla ha'ula'i al-haluliyya wal ittihadiyya musqafun bit ta'alluhi wat ta'abbud fi at-tasawuf wal akhlaqi. Wannan aqida da malamai suke ɗauka, masu aƙidar cewa Allah yana shiga jikin halitta, malaman sufaye sun riƙi wannan aƙida ne saboda su mai da wasu su zama bayinsu. Da'awar mukashafat, malami zai ce maka na ga Allah jiya ko na ga annabi jiya ya gaya min, magana ta ƙare, sai yanda ya yi da kai. Amma la yakadu yafhamuhu aksarun nufa, fa idza kanu la yafhamuna haqiqata zalika sallamu ilaihim ma yaqulun. Malami ya gaya maka cewa yanzu ya kai darajar Allah, yana iya ganin Allah, yana iya ganin Annabi Muhammad, yana iya magana da Allah, yana iya magana da Annabi Muhammad. In ya ce maka fari baki ne, to dole ka ɗauka bakin ne. Don haka ka koma bautansa, ka bar bautan Allah Maɗaukaki. Mu ci gaba da karatu a littafin. Sai ya ce wa ƙala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce ittakazu ahbarahum, Kiristoci aka kai halin da suka riƙi malamansu wa ruhbanahum da masu ƙoƙarin ibada cikinsu arbaban, sun mai da su iyayen giji min dunillahi, sun bar Allah. Wal masih ibn Maryam, Kiristoci suka koma bautan Annabi Isa da'awar cewa Allah yana jikinsa. Wa fassarahu Nabi li Adi bin Hatim, Annabi ya fassara wannan ga Adi bin Hatim radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yarda. Mun gabatar da labarin Adi bin Hatim a farkon wannan littafin. Yana cikin sahabban manzon Allah, da Kirista ne, lokacin da ya zo musulunta ya yi muhawara da manzon Allah. Annabi ya ce masa Kiristoci na bautan malamansu. Adiyu bin Hatim ya musanta, sai manzon Allah ya ce masa ahallu lahumul harama. An kai wani lokaci da malaman Kiristoci suke halatta ma Kiristoci haram, fa ata'uhum, sai su yi musu biyayya, wa harramu alaihimul halala, Kiristoci su haramta, malaman su haramta wa Kiristoci halal, fataba'uhum, kuma su bi su akan haka din. Sai Shekul Islam ya ce wa kasirun min atba'il muta'abbida, ka dawo gefen malamai musulmai, yanda Allah ya faɗa game da Kiristoci an samu ta sashin musulmai mabiyan masu ƙoƙarin ibada. Za a ce ma wannan malami mai ƙoƙarin ibada ne.
Ai zahidun ne, ya guji duniya, ya killace kansa a wata bukka yana ta bautan Allah. Sai a wayi gari musulmai yuti'u ba'dal mu'azzimina indahu, mu'azzamina indahu, suna girmama wasu malamai da suke, wato suna musu biyayya, malaman da suke girmama su ɗin nan saboda ibadar da suke yi, fi kulli ma ya amuru bihi, abin da malam ya faɗa shi kenan duk sai a ɗauka. Wa in tabammana tahalila haramin, ko da abin da malam ya faɗa ya ƙunshi halatta haram, au taharima halalin, ko kuma haramta halal. A yanda Allah ya faɗa game da Kiristoci, haka ya auku tattare da al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An kai wani hali wanda za ka samu malami zai fito ya halatta haram, musulmi ya bi shi, ya kuma san wannan abin halal ne, ko kuwa a haramta halal ɗin, ya haramta wannan halal saboda girmama wannan malamin. Wa qala subhanahu wa ta'ala, bari mu dakata haka saboda za mu shiga wani karatun. Ko akwai tambayoyi? Allah shi sa albarka cikin abin da muka faɗa, Allah gafarta mana kuskure da auku. Ba tambayoyi, mu yi salati ga Annabi. Akwai masu bukatu da dama da suke roƙon yan uwa a sa su cikin du'a'i. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya biya mana bukatunmu baki ɗaya. Allah ya yi mana damuwa da take tare da mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، واجعل ثأرنا.